من الشيطان الرجيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين. ولتعلمن نبأه بعد حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai kaddamu a cikin wannan majalisi mai albarka, majalisi na tafsiri, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ci gaba kamar yadda aka saba, wanda kafin sallah ta layya muna cikin Suratu Sade, darasi guda ya rage a cikinta. To dan uwa Malam Zakariya ya zaka ya karkare ta, ba sai mun komo cikinta ba. Yanzu za mu tashi makwabciyarta, Suratu Zumar. Za mu tashi Suratu Zumar kamar yadda an saba. Ga shi Allah subhanahu wata'ala ya kaddara an komo ko, wanda yau mun ini 24 ga wata na 12 na musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na 6 miladiya Isa dan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Wannan Suratu Zumar sura ce makiyya, tana da ayoyi 75. Za mu ga daga cikin abin da ke karantarwa, tana karantar da aƙida ta tauhidi, wanda wasu maluma ma suna cewa kusan ita wannan sura ita ce kusan shugaba ta dukkanin wasu surori masu bayani akan tauhidi. Dan za ga daga cikinta Allah na bayani akan tsintsar tauhidi, tsintsar tauhidi, wanda shi tauhidi shine asalin dukkanin wani aiki na alkhairi. Duk wani aiki na alkhairi, to tauhidi shine asalinsa, kuma shine foundation. Idan babu tauhidi ga mutum, to duk ibada yake yi aikin banza ne. Kuma shine asalin imani. In ga yan cewa akwai imani, to akwai tauhidi. Shine asalin imani. Da inda an ka rasa tauhidi da mutum, to an rasa imani. Allah ya kare mu. To za mu ga wannan sura kamar ta tattaro ne duka al'amuran tauhidi. Bayan wannan kuma za mu ga tana karantar da mu Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani nan shine mu'jiza ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mu'jiza abadiyya, mu'jiza wadda ba wani lokacin za a cewa ta yanke. Tun zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jiza tana nan har alƙiyama ta tsaye, wannan mu'jiza tana nan. Dan Allah ya ƙalubale dukkanin wanda suke ganin Larabu ne suna da fasaha, su zo da kwatankwacin Alkur'ani sun kasa, su zo da koda sura guda sun kasa, kai ko aya guda sun kasa. To tun wancan zamani har duniya ta daɗe, Allah ce ba za su yi ba har abada. Shi yasa Qur'ani ya kasance mu'jiza ce ta Annabi, mu'jiza ce abadiyya. To kuma abu na uku, za mu ga wannan sura har yau tana karantar da mu hujja da dalilai na karantar da cewa Allah shine Allah. Dalilai ga sunan da yawa Allah zai ta bayyana muna. Wannan kowane dalili daga cikin dalilan nan sun isa su gamsar da kai cewa Allah shine Allah. To wajen halittar sammai da ƙasai, da yanda yake shigar da dare cikin ini, ya shigar da ini cikin dare, da yanda yake caccanza al'amurra. To duka za mu ga wannan sura tana karantar da mu cikar kudura ta Ubangiji, cikar iko na Ubangiji. Kuma abu na huɗu, har yau daga cikin take za ta karantar da mu, za ta karantar da mu alƙiyama malam, yadda za a yin busa ta farko kuma a mai da ta biyu, Yanda bayu za su kasance gaban Allah subhanahu wata'ala. Ran nan malam, imaninka shine kawai zai kasancewa gata gare ka gaban Allah. Dan duk wanda yake da imani, to zaka ga haske, imanin ya kasance haske tare da shi, shi ke haskaka mai. Wanda suke kahirai da munafikai suna neman hajan nan, babu hajan. To za mu ga ini na alkiyama yanda al'amarin zai kasance. Kuma za mu ga dalilin sai ya mata wannan suna Suratul Zumar, ta yanda Allah ya bayani mutanen kirki 'yan aljanna za a tara su wani irin delegason ne na musamman, baƙi ne na Ubangiji. Yau mana hashirul muttaqina ila Rahman wafdan kenan, wata tawaga ce, wasu baƙi ne na Ubangiji. To za mu ga sura Allah ya bayanin wasiqal ladina taqaw rabbahum ila ja'ilal jannati zumara. To Allah ya ambaci tara mummune da za a yi zuwa ga aljanna. To kalmar zumar da ta zo, tawaga, taro na mummune za a tara su. To da kuma kaso na biyu shine taron munafikai, taron mutanen banza, taron kahirrai, su ma Allah ce za a tattara su ma zuwa ga hudar jahannama, su ma zumara. To saboda an zo da ambaton mutanen kirki za a tara su zumara, ambaton lalakun mutane su ma za a tara su zumara, shi yasa an saya mu wannan sura wannan suna. To da sauran abubuwan da za mu gani wanda take karantarwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta ta daidai da kuma fassara ta daidai. Na'am, farkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce tanzilul kitabi, sabkar da wannan littafi da an kai na Alƙur'ani, karkace daga wajen wani ne, karkace daga wajen wasu ne. Allah ya ce min Allah, daga Allah ne. Sabkar da shi daga Allah ne, ba daga wani ba. Iri yanda muke ganin mushrikan Makka wuri daban-daban Allah na ta bayyana muna, suna ganin manzon rahama kirkirowa yayi, a'a, wani ne ke karantar da shi, fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Saukar da shi da an kai min Allah, daga Allah ne. Shi ko Allah al-Aziz ne, mabuwayi ne, al-Hakim, gwani mai hikima. Allah ya ce inna, dan ka ƙara tabbatarwa. Allah ya ce inna, an zo da wannan nunul azma. Allah ya ce musu Allah. Allah ya ce inna, mu ne wanda anzalna ilaikal kitaba, mun ka sabkar da wannan littafi gare ka ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, kuma mun saukan maka shine da gaskiya. Kaga aya wannan kawai ta farko ma ta isa ka gano daga Allah ne. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, ko ba haka ba? Amma har sai Allah ya ƙara tawkilin ma'ana, inna anzalna ilaykal kitaba, ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, musu Allah mu ne mun saukan maka wannan alqur'ani, mu ne mun saukan ma wannan littafi bil haqqi, kuma da gaskiya. Dan haka Allah ya ce fa abudillaha, sai an ka soma tun daga kan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce dan haka fa abudillaha, ibauta ga Allah, bauta ma Allah, mukhlisan, kana mai tsarkakewa, lahu, gare shi. Me za ka tsarkakewa gare shi? Addini. Ka tsarkake addini gare shi. La ilaha illallah. Malam, wallahi tauhidi shi na da tsada. Shi yasa fahimta ta take da wuya. Wallahi sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya tsare. Malam, ka san menene haƙƙin Allah, ka san menene haƙƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, iya rarrabewa, iya bambancewa, sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya tsare.
Gariba ashe wannan aya kawai ta farko tana karantar da mu duk abin da za a ce ma ibada, ibada, duk abin da ake kira da suna ibada, gawa ne ake yin shi? Ga Allah. Duk ibada da sunan ibada za ka yi, to ibada ga Allah ne kawai ake yin ta. Shi yasa Allah ya soma tun daga kan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa abudillaha mukhlishan lahu. Ya kai manzon rahama, kai bauta ga Allah kana mai tsarkake addini gare shi. Kamar ka tambaya saboda me, sai Allah ya ce:
ألا لله الدين الخالص.
Gaskiya ne.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Na'am.
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah ya ce ala, ku saurara. Allah ya kawo harfin tambihi. Mun gane tambihi? Kan mutane ne wani abu ya shagaltar da su, sai a yi abin da za a jawo hankalinsu, hankalinsu ya karkato zuwa ga mai musu magana. Kenan ku bar mayar da hankali komi, ku mayar da hankali ga abin da ake karantar da ku. Duk kuma da hankulan ku nan. To sai da Allah ya zo da wannan harafi. Allah ya ce ala, ku saurara. Lillahi, ga Allah ne shi kadai, addinul khalis, addini tsintsa. In dai addini ne, to ga Allah ne tsintsan addini yake. Ba mun gane ma'anar? Duk wani abu na addini, in dai za ka yi ibada, to ga Allah ne shi kadai. Kar ka haɗa shi da kowa, kar ka haɗa shi da kowa. Kuma sai Allah ya ce in dai addini ne, to duka an game fa duka. Rayuwar duniya, duk yadda mutum zai cewa baya son kishiya. Yanzu misali, cikin dukiyarka, ka ɗauko misali cikin iyalinka, kana son abokin tarayya? Baka da buƙata ko? Cikin dukiyarka haka. Amma akwai wani lokaci in ka shiga wani matsi, dole kana son me zaka shi kama ma cikin wani abu da kake yi. Ko ba haka ba? Cikin sha'anin rayuwarka akwai inda kana da buƙatar kishiya, akwai inda baka da buƙatar me? Baka da buƙatar kishiya. To shi Allah gaba ɗaya ne duka, in dai addini ne, in dai ibada ta gaba ɗaya, ya ce shi lillahi dinul khalis. Duk wani abu na addini duka ga Allah ne shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani. Babban magana ko? Duk ibada fa, duk ibada Allah ya ce gare shi ne za ka yi ta shi kaɗai. An ce ko ibada, ai kaga suna ne gamamme, ismun ne jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Yan ce ibada suna ne gamamme ga dukkanin wani abu wanda Allah na so ne ya yarda da shi, min al-aqwali wal af'al, na zantukka da ayyuka, az-zahira wal batina, ayyukan nan na bayyana ne ko na ɓoye, in dai addini na, in dai ibada ne, duka gaba ɗaya Allah ne kawai zaka nufata da ita. Kaga da sallarka da azuminka da komi, in ma baka gane ba, sai Allah ya ce annabi karantar da su, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk bai isa ba, ya ce la sharika la. Duk bai isa ba, Allah ce wa umirtu, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To ayan kare dibai, inna salati, sallata, wa nusuki da yanke yanke na, wa mahayaya, rayuwa ta gaba ɗai, wa mamati, mutuwa ta gaba ɗai, ga Allah ne ba ga wani ba. Ga Allah ne duk abin da zan haƙƙi ne na Allah, to nashi ne shi kaɗai.
Ba za ka haɗa shi ba da wani. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wannan da za ka haɗa shi da Allah, ko da mala'iki ne makusanci, ko da mala'ika Jibril ne, ba za ka ɗauki haƙƙin Allah ka yi mi ba ka bashi. Wala nabiyyun mursalun, ko da annabi ne da Allah aiko wanda ya so ne ya da kowa kenan, ko da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ɗauki haƙƙin Allah ka yi mi ba ka bashi. Haƙƙin Allah na ibada, na bauta, nashi ne shi kaɗai. Ta yanda haƙƙin manzon rahama shi ma haƙƙi ne, ba za ka haɗa shi da wani ba. Menene haƙƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Shine ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Biyan annabi na abin da ya zo da shi, biyan karantarwa ta shi kadai ne, ba a ce bayan karantarwa shi bi karantarwa wani ba. Yanzu in ka bi hayyar annabi kuma ka bi hayyar wani ka jawo, to ka yi ma annabi abokin tarayya cikin me? Cikin isar da saƙo. Kenan ka ce bayan annabi ma akwai wani, shi ma ana biyar karantarwa shi. Shi yasa duk wani wanda za ka gudanar da addini tare da shi, matsayin shi na malaminka ko babanka ko mai gidanka, dibi abin da yake azaka a kai, dibi karantarwa da yake maka, karantarwa ce ta annabi? In ta annabi ce, dama haka ne, annabi ne kawai ake biya. Amma in karantarwa shi ta saba makarantarwa annabi, to shi ma wani abokin tarayya annabi ne, sai ka bar shi ka riƙe annabi kawai. Annabi ne kawai Allah ya magaranti ya ce in ka bi shi ka tsira. Amma wallahi bayan annabi ba wani wanda Allah ya ce ma in ka bi shi ka tsira. Annabi ne ƙarar Allah ya ce fa in tuɗi'uhu tahtadu, da kun bi shi kun shirya, kun shirya, da kun bi shi kun shirya. Shi kadai ne. Kuma shi kadai ne Allah ya ce in dai da gaske ne kana son Allah, bi annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shi kadai ne. Kuma shi kadai ne Allah ya ce ji tsoro kar ka saba ma al'amarinsa, da ka saba ma al'amarinka musiba za ta zo. Wal yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Kaga haƙƙin annabi, karantarwa ta wanda ya tsora ku akai, ku bi Allah akai. To bayan annabi da ka bi karantarwa wani, ka saba ma annabi, Allah ya ce to azaba za ta zo, musiba za ta zo.
كان لكم في رسول الله.
Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da abin koyi ga annabi, koyi mai kyau. Bari karantarwa kowa, bi ta annabi. In ka bi wani, a ya aza ka ne akan karantarwa annabi. In ka bi wasu, a'a, suna akan karantarwa annabi ne, sai ka bi su a addini tare. Amma in ka bar karantarwa annabi ka bi wani, to shi kenan wancan da ka bi ka taɓe, ka yi hasara. To wannan duka yana bayyana muna, yana nuna muna ashe akwai haƙƙin Allah wanda haƙƙin Allah shi kaɗai ne, ba da tarayya ta da kowa. Ta yadda shi ma haƙƙin annabi na isar da saƙo na abi karantarwa, shi kaɗai ne ake bin karantarwa shi, ba a bin karantarwa wani tare da annabi. Ba ka cewa ai ko bayan annabi akwai wani. Kariba in ka ɗaya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma mai daraja, al'umma ta annabi, ba wanda ya kai ga Abubakar daraja. To in an ka ce ga karantarwa annabi, ba za ku ce a'a, ni karantarwa Abubakar zan bi ba. Ka mai da Abubakar abokin tarayya gawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka misali. Abdullahi dan Umar yana karantar da al'umma ga abin da Allah ya ce, ga kaza ga kaza, yana wata mas'ala, an koro ta mas'ala, yana ta bayyana ma al'umma. Sai wani sai ce to ai kala Abubakar kala Umar, Abubakar da Umar sun ce kaza. Yace aqulu lakum qala Rasulullah wa taqulu qala Abubakar qala Umar. Ina ce muku annabi ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Yace wallahi yayi kaɗan, sarwan kaɗan Allah ya sauko musiba ta iske ku. Ƙarshen ta sai da tashi bar wannan wuri da musiba ta iske shi. To dan Allah, in annabi ya ce ba za ka kawo Abubakar ba, za ka kawo Umar ba, to dan Allah wane ne ya isa A ce maka annabi ya ce, ka ce wane ya ce. A ce ma annabi ya ce, ka ce mu to mu ka san mazhaban muka za ce. Annabi ha kuma ka ce ga wata mazhaba ka ta ce kaza. Ai cewa an kai da'a kullu qawlin inda qawlin Muhammadin. Magana kowa ka barta in ga magana annabi, magana kowa ka barta, magana annabi ce kawai adda garanti, in ka bi ta ka tsira. Yalla mun fahimta. To wannan shine karatu na aqida, kuma shine wanda wannan sura za mu ta gani tana ta bayyana mana. Wallahi haƙƙin Allah idan ka haɗa shi da wani, to ka zan mushriki, ka zan mushriki. Kuma Allah ma da kai ne ya bayyana, Allah da kai ne ya bayyana. Idan ka haɗa Allah da wani, wallahi duk yanda kake gani yana da kusanci ga Allah, ka yi shirka. Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba, ba haka Allah ce ba?
Na'am.
Aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah ne wanda kai shi ya ce wala ya'murukum, Allah bai muku umarni ba, an tattakhidhu al-mala'ika, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, Allah bai muku umarni ku riƙi annabawa, arbaba, su ne za ku bauta ma ku bar Allah. Sai Allah ya ce aya amurukum bil kufri, shi Allah da kai ne shi muku umarni da kahirci. Ashe bauta ma annabi menene? Kahirci ne. Haƙƙin Allah ka ba annabi shi menene? Haƙƙin Allah ka ba mala'ika Jibril shi menene? Kahirci ne. Allah ne da kai shi ce aya amurkum bil kufri, a yanzu shi Allah sai shi muku umarni da kahirci ba da iz antum muslimun, ba kuna musulmi. To irin wannan ayoyi ne da hadisai, in ka zo kana bayani sai wani wanda ya jahilci shari'a ce ba ku so annabi, ka ji maƙiyan annabi, wai a bar annabi. Da Allah wannan ƙiyayya ce da annabi? Da Allah wanga karantarwa ita ce annabi ga so, ko ita annabi ke ƙiyayya da ita? Ita ce annabi ya rayu yana yi. Haƙƙin Allah ba a haɗa shi da wani wurin bauta. Ga wani can ya zo ya ce ma annabi in Allah ya so sannan ka so, annabi ya ce in Allah ya so kawai, ni za ka sanya in za abokin tarayya ga Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Ashe wallahi son annabi ba ga baki ba ne. Son annabi shine ka san haƙƙinsa, ka san karantarwa ta wanda za ka bauta ma Allah a kanta, shine kai mabiyan annabi ne, kana son annabi gaskiya. Yalla mun fahimta. To wannan kuma ba zai samu ba sai da karatu, sai idan ana karatu. Dan idan ba a karatu sai a waye gari duk ka garwaye, ka garwaye, kana nan kana shirka baka sani ba. Abinda annabi ya rayu yana fara a kai, kai ga ka dumu dumu ciki ne, kuma kana gani kai masoyan annabi ne. Sai ka koma roƙon wani ka bar Allah, ka koma kira wani kana kira ne shi maka kaza, ka bar Allah. Wanda za mu gani Alƙur'ani, kuna ganin ayoyi da yawa Allah yana cewa yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, ko ba haka ba? Annabi suna tambayar ka dangane da kaza, kai tsaye sai Allah saukar da aya, kazan nan ga hukuncin shi. Amma da sun kai tambayar annabi, wai a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Ya rasulullah, wa Ubangijinmu a qaribu yana kusa gare mu ne, fanunajihi mu tattamna da shi ba sai mun daga sauti ba, am ba'idun ko yana nesa, fanunadihi mu daga sauti mu kiraye shi. Kake annabi ya ba su amsa, sai Allah ce ya Allah ce annabi ka wada musu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Da an kai ɓangaren ibada, haƙƙin Allah, addu'a ibada ce. Annabi da kai ne ya ce addu'a huwal ibada. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, yayin da bayuna sun ka tambaye ka game da ni ya kai rasulullah, fa inni qaribun, ce da su ina kusa. Ujibu da'wata da'i, ina karɓar kiran mai kira iza da ani, yayin da kiraye. Kun ga ɓangaren addu'a, Allah bai sai ya shamaki ba in za ka roƙo ne ka laba ta wani. Allah ce kai tsaye in kana da buƙata kiraye ne zan karɓa maka. Yalla mun fahimta. Shi yasa hatta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Allah bai ce karɓo saƙonnin su ba ka faɗa min in biya musu buƙata. Allah ce da su ina karɓar kiran duk wanda ya kiraye ni, su kiraye su bauta, su kiraye ni, su daga hannu su roƙe ni, ina karɓa. Yalla mun fahimta.
Ujibu da'watar da'i idza da'an. Amma ga sharadi na, falyastajibu li, su karɓi kirana, wannan da'awa da ka zo musu da ta su karɓa. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni Allah, ni dai ne abin bauta, ni ne ubangijinsu. La'allahum yarshudu, tabbas za su shiryu. Saboda la'alla fi kalamillahi haqiqun, ya Allah ce la'alla tabbas ne, la'allahum yarshudun, tabbas za su shiryu. To kun ga duka wannan yana karantar da mu malam tauhidi. Kun ga wannan sura za mu ta gani lalle yanda maluma sun ka ce kusa ita ce shugaba daga cikin surori masu karantar da tauhidi tsintsa, lalle haka ne. Ga shaharo cikin aya biyu ne muke sun riƙe mu. Ashe ba abin da za a shaho ba ne in an zo ɓangaren tauhidi malam, sai kun ta hankuri, sai kun ta hankuri. Ba maki wata ramutsa kan aya guda, saboda ku san haƙƙin Allah. Dan duk wanda bai san haƙƙin Allah akai ne ba ya halaka malam. Kuma duk wanda bai da tauhidi ai bai da ibada.
Gaskiya.
Duk wanda bai da tauhidi, annabi na da kai ne ce duk wanda bai da tauhidi bai da ibada. Duk wanda bai da tauhidi bai da ibada. Kuma duk wanda bai san haƙƙin Allah ba, a cikin an kare da shi. Dole ka san haƙƙin Allah akan ka, san haƙƙin ka ga Allah. Kamar yadda annabi ya tambayi Mu'adh bin Jabal, ya ce wa shin ka san haƙƙin Allah ga bayinsa? Shin ka san haƙƙin bayan Allah ga Ubangiji? Ya ce Allah da manzo kawai sun sani. Sai annabi ya ce haƙƙin Allah ga bayu shine su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da wani cikin bauta. Shine haƙƙin Allah. Haƙƙin bauta ka san da haƙƙin Allah ne. To su ko haƙƙin bayu ga Ubangiji fa shine Allah zai shigar da duk wanda ya bauta mai shi kaɗai bai haɗa shi da wani ba, Allah ce zai shigar da shi aljanna. To shine wannan ayoyi suke karantar da mu mu san haƙƙin Allah akan mu. Shine ala lillahi dinul khalis. Allah ya ce ku saurara, ga Allah ne addini tsintsa, ga Allah ne yake addinin, ba a garwaya bauta Allah ga wani. Allah ya ce wallazina takhazu min dunihi, amma abin da su bayu suke ta kira, suke ta bauta ma koma bayan Allah, auliya'a na wasu majibinta. Ya ce auliya su ne majibinta wanda za ka barin umarnin Allah, za ka barin jibinta Allah ka jibinci wani. Yalla mun fahimta.
Na'am.
To su ko wannan abin da ake bauta, ake jibintar da lamari zuwa gare su, sawa'un duka daidai ne, mutane ne, aljannu ne, a gumaka ne, dabbobi ne, duk wani abu wanda za a riƙa, to nan da su Allah yake. Saboda zamanin jahiliya suna da abubuwan bauta daban-daban, kamar irin yadda muke rayuwa yanzu nan. In ka zo sauran ƙasashe, wasu sai ka ga abin bautarsu, wasu ma sai ga shanu ne suke bauta, wasu ga awaki suke bauta, wasu sai ga ma kusa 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 suke bauta. Gashi nan bartaya daban-daban. Wani ma in sallo ga ya ce ita ce Allah ne, shikenan ta zan Allah shi. To Allah ya game duka dai, ya ce wallazina takhadhu min dunihi, wannan da sun ka riƙa koma bayan Allah suna bauta musu auliya a wasu majibinta lamari, sun bar Allah sun riƙe su. To da za ka yi magana da su sashe daga cikin mushrikai, saboda kun san mushrikai sun kasu daban-daban. Akwai wani shi abin nan da yake bauta ma bayan shi babu wani, shi kadai ne, shi kadai ne, bai san da wani ba. Ya san Allah da ya halice shi, amma dai haƙƙin ba da shi daga Allah shi ne. Yalla mun fahimta. Akwai wani shi ko abin da shi ɗan riya mai, a shi Allah ba za ka kai samun haɗuwa da shi ba, ba za ka samu ganawa da shi ba, sai dai ka laɓe ta wani ya kai ka zuwa ga Allah. To menene zai riƙa shiga shi zuwa ga Allah? Shine wani sai ga ya riƙe wani babban malami, sai shiga a shi inda ya kire malamin nan iya bi shi ko bai kire Allah ba babu komi, malamin gana shi gani bai gana Allah. Kamar yadda iri yadda kuke gani hatta abin nan shehinan ɗariƙoƙi suna bayyana wannan. Ga wani shehi can an shiga ruwa, sai shehi ya ce ma muridi, ka bar kira Allah nan, nan ni na za ka kira, dan baka da matsayin kira Allah, ni za ka kira wannan bigire. Shi nan matsayin kira Allah nashi ne shi shehi.
Shi wanga muridi shi na kira Allah, shi ko shehu shi na kira Allah, shi ko wanga muridi shi na kira sunan malamin. Sai shi ɗaya zaburo ya ce mai, kai da irin mahaukaci ne kada ba, shi yana kira Allah, kai ku kana kiran suna ne. Eh, ka kira Allah kai ma. Tunda shehi ya ce Allah, shi ma muridi ya ce Allah, ya faɗa cikin ruwa. Sai ce ka ni ce maka, ai na ce ma nan ka ba su kira Allah ba. To kaga mi ake wanda karantarwa, mi ake gani ka kenan? Kar ka an hana ma kira Allah. In ma wata musiba ta kira ta same ka, sai mi? Sai dai ka kira wannan, shi zai kura yadda kai. To kuma haka ne fa, haka ne wasu daga cikin shugabannin ɗariƙoƙi haka ne, kuma sun sani Allah shi ya cancanci bauta, amma dan mi ake ta musu hidima, ake kiran su, ake ta musu hidima? Sun sani sun bari saboda son girma kawai malam, saboda son girma. Wasu ko a'a, suna aza mutane su akan aƙida, yalla mun fahimta. Wasu ko a'a, son girma ne, irin da yadda Allah bayyana mana Fir'aunu. Dan mi Fir'aunu bai bi Annabi Musa ba? Ai ya sa akwai Allah, ya sa Annabi Musa kuma gaske ne, amma dan mi ya ƙi bi Annabi Musa? Dan mi ya ƙi bauta ga Allah? Allah bayyana muna, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Sun yi jayayya ne da gaskiya wadda Annabi Musa zo musu da ita, amma dukkanin tun daga Fir'auna har mabiya ne, wastaiqanatha anfusuhum, dukkanin su rayukan sun tabbatar musu akwai Allah, amma dan me sun kibe Allah? Zulman, saboda zalunci da suke kama karya, ana taushe wanda an kai ƙarfi, ana sayya su bauta, wa uluwan, da son girma kawai. To har yanzu har gobe in ka ga wani ya shahara, wani malami ya ƙi komo ma gaskiya, ya yarda mabiya ne su ta biya ta su ta shirki ga Allah, ba komi na hana mai shi bi gaskiya ba, shi ma irin wannan son girma, saboda sun san Allah da ya halice su gani yake yi shikenan daraja ta dawo. Kuma bai san lokacin da ka bayyana musu haƙƙin Allah na Allah ne shi kaɗai, wannan lokaci na kai ko daraja ka za ta ɗaukaka. To haka ne Allah ya bayyana mu da kun ga ashe wasu suna riƙa wasu dan su kusantar da su zuwa gawa, dan su kusantar da su zuwa ga Allah. To shine Allah ya ce wallazina takhadhu min duni awliya, wannan da sun ka riƙa koma bayan Allah, su riƙe wasu majibinta lamari, da zaka tambaye su dan mi ba ku bauta Allah sai waliyai, sai gumaka, sai aljannu? Idan kai musu wannan tambaya, Allah ya ce sai su ce ma na abuduhum, ai ba komi ba ne yasa muke bauta musu, illa li yuqarribuna, face ai dan su kusantar da mu ne, ila Allah, zuwa ga Allah, zulfan, kusantarwa. Ai ba bautar su muke yi ba, dan su kusantar da mu ne zuwa ga Allah. Kun ga su koyan da shi da ya rijaye su ko sun manta shi Allah in ka tashi ganawa da shi ba irin ɗan adam ba ne wanda dole sai an sa wasu abin nan jami'an tsaro don su tsare, sai an bi hanyoyi kakin sai an yi fiyanka ko a bincike ba ka zo da wani abin ta'addanci ba kakin ka gana da shugaban. Shi Allah ba haka ba ne. Akwai wanda ya ma Allah juyin mulki? Akwai wanda ya cuta ma Allah? Shi Allah ba kamar ɗan adam ba ne, ba za ka laba da kowa ba. In kana son ganawa ga Ubangiji ba sai ka laba da kowa ba. Yadda ka san istikhara ne za ka yi, kar ka laba da kowa. Bawan Allah kake, ba Allah zaɓi, faɗa ma Allah buƙatunka. Arma kake son ka yi tsakanin wance da wance, Allah ya zaɓa maka cikin suwar ta alheri gare ka. Sana'a kake son ka yi tsakanin sana'a kaza da kaza da kaza, ba sai ka ta waje wani malami shi ma abin nan ba, me yake cewa, shi buga shi ma istikhara. Kai ne zaka ba Allah zaɓi. Abin da ake nuhi istikhara, ba Allah zaɓi, ya zaɓa ma abin da yake. Allah shi ne sani, kai ba ka sani ba. A'a, za ka tai ƙasar biɗa ne tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza, ba ka san ƙasar da ta yi ba, sai ka yi raka abi kan roƙi Allah ya zaɓa ma ƙasar da ta yi alheri gare ka. Shine istikhara. To ba sai ka laba da wani ba, laba da Ubangiji ka faɗa mu Ubangiji kukanka. Shi Allah ba kamar bawa ba ne sai ka laba da wani kakin ya kai ka zuwa ga wani. Shi fa da Allah kullum buɗe take. In kana son gana da Ubangiji, malam, e arwalla ka zo kana cewa Allahu akbar, shikenan ka shiga gana ga Ubangijinka. Shi Allah ba kamar mutum ba ne. Yanzu wani kana son ka gana da shi, Sai a baka sati guda ko wani ma fiye da wata guda, saboda bai da dama. Shi Allah ba haka ba ne. Yanzu nan kana son gana ga Allah ko? Ya arwalla, kana kabbarta sallah, Allahu akbar, da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan ka shiga gana da Allah. Sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya godiya gare ni. Ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabo gare ni. Maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya jinjina mini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi, wannan kuma tsakani na ne da bawa na, ya fara kamun kafa, akwai abin da yake so. Menene kake so? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk addu'a ce kai ha. Sai Allah ya ce haula ila abdi, duka wannan gaba ɗaya na bawa na ne. Wali abdi ma sa'ala, abin ga da ka roƙa an baka, tashi ta yakka, ka gane da Ubangiji ka ta yakka, ba sai ka laba da wani ba. To duk buƙatar kamala ka kai ma Allah kuka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Shi Allah ba sai ka laba da wani ba, kana son gana da Ubangiji, gana da Ubangijinka. To shine sun ce ba komai ba yasa suke bauta musu wadan su kusantar da su ne zuwa ga Allah. Suna biyar dokokinsu amma ba su biyar dokokin Allah, wai tare da wanda wasu kusantar da su ne zuwa ga Allah. Ai duk malamin da zaka hidima ƙasa gare shi, ai karantar da kai addini ne yake yi, ko ba haka ba? Inan na ma hayya ne yake yi. SK ce ma na shi ke yi, in dai malami ne na Allah ya ce a ita min hidima baka da matsala. To wallahi malam, ba wai muna kan suka ba ne da gangan akan wasu ɗariƙo idan gaga muna magana, a'a, sai dan a ceto bayan Allah ne. Yanzu don me kake ganin mabiyan ɗariƙu wasu da yawa ba su karatu, wasu an bar su hidima kawai ga shehinai, wallahi babu ruwan shi karatu ya san addini, ba dai kana ta hidima da shehi ba, shi kenan aljanna ka garanti ne. Wane ne ya isa ya ce kana da garanti aljanna in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wallahi duk wanda ya ce ma yayi ma garanti aljanna, duk abin da kake yi, wallahi ya cuce ka ne, ya yaudare ka ne. Ba wani annabi ne kawai ya iya ma garantin aljanna. Amma duk wani malami ya ce ma in abin da kai, duk abin da ka ga dama aikata, in dai kuna biya ta, duk abin da kuke so ku yi, wallahi babu shi. Don haka in kana hidima akan wani malami, ita karatu. Duk wanda ka ga ko cikin izala na ita karara, ko cikin izala wani malami izala ya ce kai ita aikin agiji bar karatu, in ita kanka agiji ta yi zuwa makaranta, in lokacin wa'azi ya kasa ta ni ka zo ka ba da haɗin kai. Duk hidimar da kai ma addini, in baka karatu aikin banza ne. To hanyar agijin ka ba su cikin da kai, wallahi kan makanka zuwa karatu. To haka duk mai hidima akan kowane irin shehi, in dai kawai hidima ce kake ta yi, bai ce bai ɗebe ma lokacin karatu ba, ya ci amana ka ne, ya ci amana ka. Tasu zuwa neman ilimi, ka san Allah da ya halicce ka. Shi ka'ida ta Allah, la yu'badu bil jahli, wallahi ba za ka bauta ma Allah da jahilci ba. Dole sai ka san Allah ka bauta mishi, sai ka yi karatu ka san Allah da ya halicce ka. Amma hidima ga wani, na rince da Allah, hidimarka ga wani in baka biya addinin Allah, baka biya karantarwa, aikin banza ne. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, masu yi mai hidima mutum nawa? Suna da yawa, suna ibada ko ba su yi? Ga Bilal, annabi ya ce menene kake yi? Wai nake jin takin takalmin ka baya gare ni cikin aljanna. Ya bayyana manzon rahama duk idan ya dahara ya arwala sai ya lafiya, ibada suke yi tukuru. Ga wani haro daga cikin masu yi ma annabi hidima, ya kama annabi ruwa na arwala. Annabi ya ce roƙi mi kake so? Ya ce annabi ina son maƙwabtaka da kai cikin aljanna. Sai annabi ya ce ka taimaka min ta ɓangaren ka da yawan nafilfili. Ita yawan nafilfili to ka taimaka min, sai ya roƙi Allah ka samu maƙwabtaka da ni. Annabi homalan annabi kuma ya faɗa ga ɗaya ne Fatima da ya sun ta da kowa, ya ce ya Fatima bintu Muhammadin Anqizi nafsiki minan nari wa inni la ughni anki minallahi shay'an. Tsamo kanki daga huta, ni babanki ban wadatar da ke da komai gaba Allah in baki bi Allah ba. Ashe sai an bi Allah ne za a samun dacewa. Duk wanda ya ce ma ita hidima ga malami aljanna ka garanti ce, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ko shi bai san da shi ba, ko shi bai san da shi ba gaban Allah. Bala ta shi bata ma lokaci ga banza. Dan ibada ne Allah ya halicce mu, kuma kadiba wahayin farko karatu Allah ya ce kai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai ka yarda ka zauna cikin jahilci, ka tanya hidima ga wasu, baka karatu ka san Allah da ya halicce ka ce kana da garanti, ita kanka wallahi. To shine Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum, suna cewa ba komai ba ne yasa muke bauta musu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, face dan su kusantar da mu ne zuwa ga Allah kusantarwa. Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum, bar su kawai, Allah shi zai hukunci tsakanin su, fi ma hum fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani akai. Alkiyama za ta tsaye malam, ba gashi ba kamar da muka bayani jiya, gashi aqidu sun yawaita, ko ne yana kirari na akan gaskiya, za a zo gaban Allah, za a zo gaban Allah. Abinda za ka sanya ma rayuwarka kai matsayinka na ɗan adam mai hankali da Allah bai yi ka dabba ba, kai ka san Allah ya izo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ce ta ƙarshe ne ake koyon addini. Duk malamin da ka yarda da shi, misali kana addini ta da shi, duk abin da ya tsame ma kai tambaye shi tsakaninka da Allah, malam wai wannan karantarwa annabi ce, haka annabi yayi, sai ka huta. Amma wallahi wai kuma ya ido ta ci ka wai ni malami na ne wallahi ban iya tambaya ta ba, Allah kullum sai ya sai ya muka za in ita kanka. Kowane malami ne cikin kowace ƙungiya yake, kar ka yi sake ka tabauta ga Allah ido ruhe, wani ku yi kaza ku bar kaza, ka tabbatar da kun tambaye shi Allah ne, Allah ne ce haka, karantarwa annabi ce. In ba karantarwa annabi ba ce, in ra'ayin shi ne ta kanka, kowace irin aƙida ko yake. Wallahi dai yanzu aƙidu sun yawa, kuma kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Yanzu kusan da yawa daga cikin ƙungiyoyi ta asubanci ne kawai ake yi, alfahari ne kawai ake yi, da mun hiku mutane, mun hiku malamai, mun hiku yawan motoci, mun hiku kaza, mun hiku kaza. To da kaga ta addini ta koma irin haka ko, to kuma sai gyara Allah kawai, sai gyara Allah. Shi mai bidan mutane wanda shi mutane shi ke so, kaga koda suna aikata ɓanna bai ce musu bari, saboda iya matsa musu miza su yi, gudu za su yi, ko ba haka ba, shi ko mutane ke nema. To addini da ya zan irin haka ko, to malam Allah mutane sun shiga la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa in baka karatu wallahi wannan guguwa da ke kadawa, wanga ya zaka ya shaka, wanga ya zaka ya taka, in baka karatu sai ka samu kanka cikin wata aqidar da Allah kawai san yadda take. Dan suna ta bayyanuwa ga mutanen ba abin da suke so sai girma. To da inda ga mutane suna son girma malam da son suna a ce sai su, to wallahi ko ce irin banna tana faruwa. In baka karatu na baban malam Allah sai ka zangawa farko, ko san gawa farko, Allah sai ka zangawa farko. Shi yasa nasiha mu ko da yaushe tun daga mu hakku mu ta zuwa karatu. Da karatu ne malam za ka iya gano gaskiya aka ƙarya. Amma in ba karatu wallahi ko ne yana iya janka, ko ne ya janka. Ka rasa haƙƙin Allah, menene haƙƙin Allah akan ka, menene haƙƙin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, kawai dai ga ka ana ta jaye da kai. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce Allah zai hukunci tsakanin su a cikin abin da sun kasance suna saɓani akai. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun. Allah baya shirar da man huwa kazib, wanda ya kasance maƙaryaci, kafar kuma mai aikata kahirci. Ƙarya haɗari ce ko ba haɗari ba ce? Haɗari ce. Shi yasa wallahi malam, kuna ganin ƙarya ko wani cikin wa'azi ne, cikin doskurki ne, cikin bayani ne, cikin zance ne, duk in bai ƙarya bai jin daɗi. Duk yadda shi magana ta yi kyau, ta yi daɗi, zance ne shi kyau shi daɗi, sai ya soka ƙarya. To illa ƙarya malam, ƙarya biyu su gare ta. Annabi ya ce ka shirin ku da ƙarya, saboda ƙarya ba ta shirya suwa zuwa ga komi sai zuwa ga fajirci. Fajirci babu inda yake kan mutum sai me? Sai huta. Annabi ya ce bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya bai bari ba, Har sai an rubuta shi wurin Allah maƙaryaci. Dan ita ƙarya kun san sabo ba sani ba. In mutum ya saba da ƙarya ko, wallahi in bai yi ta bai jin daɗi. In bai yi ta bai jin daɗi. Shi yasa take da haɗari. To yau da gobe har ta zan jiki, ta zan ɗabi'a ga mutum. Wurin Allah an rubuta shi maƙaryaci. To shi kenan zuciya ta lalace. Kala shi na ƙarya ga mutane, shi na ƙarya har shi fara ma Allah ƙarya. Shi fara ma Allah ƙarya. Kuma shi burja ido haka Allah ya ce. Ko shi karanto hadisi, ya ƙirƙiro hadisi ya ce annabi ya ce. Shi ma annabi ƙarya. Shi yasa annabi ya ce wallahi man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, ba ni nace ba, ya ce annabi ya ce da gangan, annabi ya ce ya tanadi wurin zama sa cikin wuta.
Gaskiya.
Shi kujera ta garanti ne, amma ya zaɓi ta gaba ko ta baya. Ai shi ne fiƙin hadisin, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya nemi wurin zama na cikin wuta. Kenan déjà yana da mi? Yana da wuri. Yadda ka san ka ciro tuke takar. A kana da garanti ko? Kana da garanti ta hiya. In ma ka yi ta rikin wuri, kana da garanti kujera ko ta gaba ko ta baya. To haka ne wanda ya ma annabi ƙarya, shi ma shi na da garantin wuta. To ya zaɓi ina yake son zama. Allah ya kare mu daga yi ma annabi ƙarya. Allah ya kare mu daga yi ma Allah ƙarya. Allah ya kare mu daga yi ma bayan Allah ƙarya. To shine Allah ya ce Allah baya shirya da wanda ya kasance maƙaryaci mai aikata kafirci. Na'am.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء.
Gaskiya ne.
سبحانه هو الله الواحد القهار.
To kun ga Yahudu da Kirista da mashirikan Makka duka suna jingina ɗa ga Allah, subhanallah. Yahudu su ce Uzairu ibn Allah, ko ba haka ba? Kirista su ce Almasihu ibn Allah. Mushrikan Makka su ce almala'ikatu banatullah, subhanallah. Suna jingina ɗa ga Allah. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, "Law arada Allahu an yattakhidha walada." Inda Allah yana nuhin ya riƙi ɗa, wani irin riƙo? Kar ku ce riƙo na nasaba, na aihuwa irin ta al'ada, ba shi Allah yake nuhi ba. Riƙon da Allah yake nuhi nan, riƙo na tabanni. Mun san riƙon tabanni? Ka riƙi wani ka ce ɗanka ne. Shi ne riƙon tabanni. Ka riƙi wani ka ce, "Jama'a, wannan ɗana ne, ku shaida." Kuma ba kai ka aihe shi ba. To irin wannan riƙo ne Allah yake nufi, ba wai riƙo na mi ba, ba riƙo na nasaba ba, na aihuwar da ka sani. Shi wannan déjà Allah ya kore shi, ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha, a wannan baya dacewa ga Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Hashahu. Riƙon da ake nuhi nan, law arada Allah an yattakhidha waladan, riƙon da ake nuhi riƙo na tabanni, mai da ɗan wani naka. To Allah ce inda yana nuhi wai ya riƙa, lastafa mimma ya khluqu ma yasha. Sai ya zaɓa mimma ya khluqu, cikin abin da ya halitta, ma yasha, abin da ya so, ba abin da ku kun so shingina mai ba. Saboda Uzair ku ne kun ka shingina shi, ko ba haka ba? A Masihu Annabi Isa ku ne kun ka shingina shi ga Allah. Mala'iku ku ne kun ka shingina su ga Allah. Yadda shi yana ya so, lastafa mimma ya khluqu. Halitta Allah ka san adadinta? A, ba ka san adadinta ba. Kai yanzu halitta da kake gani, da wadda ka gani da wadda ba gani ba, kai hankalinka mi zai baka wa yawa? Wallahi wadda ba gani ta yawa. Wadda ba gani ta yawa. Da shi Allah karan kai ne, da ya san wanda ya dacewa ya zaɓa, ya riƙe shi matsayin ɗa riƙo na tabanni. Shi ne ya ce lastafa, sai ya zaɓa mimma ya khaluqu, cikin abin da ya halitta. Ma ya sha, irin wanda yake so, ba irin wanda ku kun ga so ba. To Allah Allah ne, hatta riƙo na tabanni ya ce subhanahu, sarki ya tabbata gare shi. Ina shi ina riƙo, ina shi ina riƙo, ko riƙo na tabanni ina shi ina riƙo. Balantana ku ce Allah na da ɗa. La hawla wala quwwata illa wallahi.
Wannan magana kuna ganin ta wasa, magana ce mai girma. Kudi ba Allah da kanshi ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan. Wa saboda me? An da'aw lir-rahmani walada.
Na'am.
Wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha waladan in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abdan wa qad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati fardan. Kai magana da Allah ce sammai da ƙasai sun kusa su tattage, duwar su rugurguje malam. Kai ka ɗauke ta karin magana. Wani wuri ma cewa kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Magana ta yi girma. Ita ce wani wuri hadisul qudusi Allah ya ce bawana ya zage ni, ya zage ni, zagi na da ya ce wai ina da ɗa. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi duk wanda ya ce Allah na da ɗa kamar ya zagi Allah ne. Kadi ba Kirista musibar suke akai. Haka to yanzu wata aƙida take so ta shigo wasu daga cikin musulmi, wahdatul adiyan, wai da Kirista da wani iri duk a haɗe, wai duk abu guda ne. La hawla wala quwwata illa billah. Ta ina mu da mu yi gabas ku yi yamma, ta ina za mu haɗuwa? Wallahi ba mu da gami, ba mu da gami da Kirista. Duk wanda Allah da kai ne ya ce magana da suke hodi ta kusa ta tsatsage sammai da ƙasai, har a samu daga cikin malumma, daga cikin malumma suna nan suna yawo suna cewa a zaka a haɗa kai, wahadatul adiyan, interfaith, duk a zan ɗai. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi mu mun barranta da dukkan masu wannan aqida. Duk masu a to a haɗa kai da Kirista da Yahudu a zan duk tsintsiya maɗauri guda. Allah ya ce ba ɗaya ba ne, ka ce a haɗa. Wallahi ta kanka, ita kanka. Magana suke Allah ce ta yi sama ta tsage, kuma ka ce a zo a zan ɗai? A ba ɗaya ba ne. Lakum dinukum, lakum dinukum waliya din. Ku riƙi naku mu tsaya akan namu. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. La hawla wala, wallahi musulmi da yawa suna cikin hadari malam. Wasu saboda son duniya, saboda son girma, kaga wasu maluma suna ta suna wasu su haɗa kawo wasu yi mutane, wasu jawo hankulan mutane, ku zo zo a zam ɗai, tsintsiya maɗauri guda. Kai, da kai da annabi ya son haɗin kai. Annabi ya ce duk ku zo mu zamna mu za abu guda. Wallahi a ko zaman da an kai sai dai zaman kahiran amana, suna can muna can, saboda jizya ma za su ba su. Allah ta hatta yu'til jizyata ayyadu wa hum sagiruna. Ko su Allah ya ce sai sun ba da jizya da hannu su za su kawo ta, wa hum sagirun, suna kaskantattu. Ka ce a zan dai. Eh, Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu akan aqida ingantatta. Allah ya ce wa huwa al-wahidul qahhar, huwa Allahu al-wahidul qahhar. Allah shi kaɗai ne marinjayi, wahdahu la sharika lahu fi ardihi wa sama'i. Shi ɗaya ne, shi ne sama Allah, shi ne ƙasa Allah, shi ɗaya ne, bayan shi babu wani. Allah ka tabbatar da mu akan aqida mai kyau. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ka raya mu akan tauhidi. Allah ka karɓi rayukan mu ƙarƙashin tauhidi. Allah ka tada mu akan tauhidi. Allah ka haɗa mu ƙarƙashin tuta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya mu, ka tayar da mu ƙarƙashin tuta ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne kamata mu dakata, sai kuma karatu na gobe gidan Amma Mushan Goro, karatu na Bulugul Maram, saboda lokuta ne na damana sai a zan hitowa da kingi wuri har hitar a zan fara karatuka. Kenan ko da hadari ya taso an dai dan taba ko? Eh, kuma ko da hadari ya taso da kingiro sai kowa shi kai gida, ko ba haka ba? To muna roƙon Allah, Allah ya karɓi rayukan mu muna musulmi, ya haɗa mu da mutanen kirki. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hana shi ribatan mu. Allah ya hana shi ribatan mu. Allah ya hana shi ribatan mu.
Amin.
Kuma kwamiti wannan na wannan tahiya, kun ga ana da buƙata abubuwa da yawa malam. Shi yasa dole tahiyar nan sai ta sake. Mu yi ƙarhin shaidan, mu riƙa tallafawa da dukiyoyinmu.
Mu riƙa tallafa da dukiyoyinmu. Akwai kayayyaki da yawa da ake da buƙata sai a cikin wannan taya ta karatukan da ake yi. Wasu kayayyaki ba a tuwa da saboda sun lalace. In za a taya irin wa'azi na gayyata da sarwarsu, akwai kayayyakin da ba su yi, sai dai a yi aro. To muna so a yi ƙarhin shaiɗan lokacin da an tashi daga majalisi, to abin da an kai ƙarhi mu riƙa taimakawa fi sabilillahi, kuma Allah ya sa mu yi ƙarhin shaiɗan. Allah ya sa mu yi ƙarhin shaiɗan. In ma wani can ka iya kwaɗaitar da shi taimaka cikin tahiyar addini, to kuma ƙofa tana buɗe. Akwai shugabannin kwamiti, ga su Malam me ake Sanusi, ga su Usama Agiji, ga su Abubakar nan, ga su Shu'aibu nan, duk wanda kun gani ƙofa tana buɗe sai abin nan taimaka, ga su Abdulkadir nan. Abdulkadir yau an gane shi ya ɓace. To muna roƙon Allah ya tsare mu. Akwai Abdullahi abin nan mai nama, mahauci, wanda duk su ne shugabannin wannan tahiya. Allah ya kama mu ne ya hana shi ɗari batan mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah sha da mu ruwa masu albarka, Allah sha da mu ruwa masu albarka. Ya Allah, bayonka suna da buƙatar ruwa, Allah ka sauka mana ruwa masu albarka, Allah ka sauka mana ruwa masu albarka. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك وبهائمك وبهائمك وبهائمك، وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أحيي بلدك الميت، اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Musulmin da ka karɓi rayukansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufatar wannan ƙasar tamu da sharri da sauran ƙasashe da musulmi, in ma shirwa ne, Allah shirar da su. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, matasan mu, Allah ka shirya da su. Matasan mu wanda guguwa take son ta hizge su a cikin lamarin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da wasannin banza, Allah ka shirya san mana su, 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 Allah ka shirya san mana matasan mu, mazan su da mata. Allah ka shirya san mana matasan mu, mazan su da mata. Allah ka shirya san mana su ya Allah. اللهم اهد شبابنا شباب الإسلام. اللهم اهد شبابنا شباب الإسلام، واهد نساءنا نساء الإسلام، واهد شيوخنا شيوخ الإسلام، واهد أمهاتنا أمهات الإسلام، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.